Sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, a yanzu muna cikin littafin nan Hargitsin Rayuwa, wanda Ummu Mu'az ta rubuta, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe. Sannan ku taɓa ƙaraurawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku mana comment, na kuma na sharing. Hargitsin Rayuwa kashi na 87. Wani irin sanyin daɗi ne ya fara tsartuwa a zuciyar Yusufa, sai ya ɗago kansa kamar wani soko. Yana duban mai martaban da kokwanto ko kunnuwansa gaskiya suke jiye masa. Ɗorawa mai martaba da ci gaba da cewa, amma ka tsahirta har abubuwa su daidaita, mahaifiyarka kuma ta sabko daga fushinta, daga nan sai ka tafi ka zo da matarka. Mafi girman lamari a gaba, ka tsaye da adalci a tsakanin matayenka, babu shakka Allah na farin ciki da adalai. Yusufa a lokacin ji yayi kamar ya tashi ya sungumi mai martaba ya shiga shi sama yana jefawa saboda tsabar daɗi da zumuɗi. Na gode ranka shi daɗe, na gode, na gode, na gode, kawai yake ta maimaitawa. Yusufa, kada ka manta kalmomin da na furta su gare ka za su inganta halinka su zama kayan ado kamar kyakkyawan rawani a kanka ko kyakkyawan abun wuya a wuyanka don su ƙara maka kyau. Ban manta ba ranka shi daɗe, Allah shi saka maka da alkhairi ranka shi daɗe. Gyaɗa kai mai martaban yayi, kana iya tafiya ga iyalanka. To na barka lafiya ranka ya daɗe, mu kwana lafiya. Da tarin farin ciki ya nufi sashensa, da sassarfa ya shiga falon Siyama wacce ta ɗau kwalliya cikin ƙananun kaya irin da riga da siket jajaye da suka amshi fatar jikinta mai matsakaicin haske. Da mamakin ganinsa a shiyarta da daren nan, alhalin kuma yau ɗakin Gimbiya yake kwana. Ta miƙe tsaye tana masa sannu da zuwa. Da sassarfa ya taka ya isa gare ta, ya rungume ta tsam a jikinsa yana shakar kamshinta mai sanyin daɗi. Shafa bayan ta yi a kunnenta ya ce da ita, ki taya ni farin ciki ƙanwata. Mai martaba ya yarda da aurena da Fatima, har ma ya mini izinin nan ba da jimawa ba na tafi na zo da ita. Kwanan nan za ki ga ƙanwar taki. Murmushin yaƙe ta yi ta rintse idanta, muryarta na ɗan rawa ta ce, alhamdulillah, madalla da adali mai yawaita adalci da kyautatawa. Na yi maka murna ya muraɗi mara adadi. Zara jikinta ta tana ƙin haɗa ido da shi saboda ƙwallon da ta cika ta kwarmin idanunta tana dab da kwaranyowa. Mutai ka ci abinci, ta ce da shi tana jan hannunsa. Tare suka ƙarasa gaban teburin cin abincin da yake cike tab da kayan cimaka na alfarma. Zuwa lokacin Gimbiya Maimunatu ta kai makura wajen shakar bakin cikin jin ya zo ya yi ni a gidan bai ko neme ta ba bayan irin laifin da ya aikata mai muni. Ta kasa zama sai kai kawo take gaba ɗaya. Yau mummunar zuciyarta ta ƙeƙashe ita ke jagorarta. Ko kwalliyar da ta saba yi domin taryarsa yau ta gaza. Saƙa take yi da warwara, a ganinta abin da ya mata iyaka ne a cikin iyaka ne cin fuska, don haka ta sha alwashin cimma manufarta a yau. Dubanta ta mayar ga Nigala wacce ita ce ta zo mata da labarin sake shigowar Yarima Yusufa gidan da sake shigarsa sashen Siyama. Da kaushin murya ta ce, Nigala. Na'am gimbiyar matar yari. A tsawace ta katse ta, ki tashi ki te gashiyar matar can, ki ce ina biɗar ganawa da Mejo Yusufa Abdulaziz Yusufa Baskore. A ɗan firgice Nigala ta ɗago kanta tana duban uwar gijiyarta, ta ji yanda yau ta kira sunan Yarima garan garan gatsau, babu wani sakayawa bare girmamawa, sai dai yanda ta ga fuskarta ta tsorata ainun. Da haka ta miƙe jiki na rawa ta fice tana cewa, Allah shi huci zuciyarki ran gimbiya diyar sarki. Sanin da ta ba ta da ikon shiga sashen Siyama kai tsaye sai da kamun kafar Rakiya, shugabar hadiman sashen da ita ce za ta yi mata jagoranci. Yasa ta ratsa dogayen bishiyoyin da shuke-shuken farfajiyar gidan ta cimma Rakiya a shirya 'yan aiki. Da kallon banza suke bin junansu tamkar kishiyoyi da suke zama bala'i kamar mai ciwon haƙori. Nigala ta buɗe baki da ƙyar ta ce, sako daga Gimbiya, ta ce a shaida matar Yarima Gimbiya na biɗar kaɗaicewa da shi. Rakiya wacce take cin gyaɗa 'Yar marau-marau ta karkaɗa kafa bayan ta afa gyaɗar ta a baki ba tare da ta dube ta ba ta ce, "Kin gane gala, ki ɗaga sauti ki yi magana yadda zan iya ji, amma kin zo kin tsaya a kaina kina wani maimi da baki. Yo ce maki aka yi kunnen nawa zuƙo sauti yake yi? Aikin banza kawai." Nigal ta kuta cike da takaicin rashin mutuncin Rakiya. Da ƙaƙƙarfan sauti ta ɗaga murya cikin faɗa-faɗa tana maimaita mata saƙon uwar gidan ɗakinta. "Eh, a ke saurara haka, kar ki fasan dodon kunne ki fallashe ni, kin zo kina mini hargagi a kai ya ruɓaɓɓen rediyo. Naji, sai ki wuce mu tafi," ta ce tana miƙewa ta zira takalmanta. Da wani mummunan kallo Nigala ta bita kafin ta dafa mata baya suna tafe. Rakiya na rera waƙar Barmani Mai Coge cikin waƙar Ɗuwaiwai inda take cewa, "A haye ɗuwaiwai, dole a zauna da ku, to ko ana so to ko ba a ƙauna, ko da sun tsiyaye wayo ladi ko a tsidau kai ko ma cikin kwata ne." Daga bakin ƙofa ta nemi izinin shiga wajen uwar gijiyar tata ta hanyar matsa mata ƙararrawar da ke shaida isowarta. Siyama wacce ta zuba abincin ta zummar fara ciyar da Yusufa sai ta miƙe bayan ta ɗau izini daga wajensa, fahimta da ta yi wani saƙo muhimmi Rakiya take tafe da shi a daidai wannan lokacin. Da buɗe ƙofar ta ci karo da Nigala wacce take tsugune a gabanta. Ba ɓata lokaci ta isar da saƙon uwar gijiyarta. Murmushi Siyama ta cikin ranta tana ayyana, ai shi daman wanzami bai san mai jarfa. Da baya ta dawo tana sanar da Yusufa saƙon uwar gidansa. Jim yayi shi ba da gangan yaƙi zuwa wajen nata ba, rigimar ta yake gudu, baya son ta ƙara masa damuwa akan wacce yake ciki. Miƙewa ya tare da yin ba da kujerar da ke gaban teburin, tunda har ta sauke girman kanta na ɗiya mace ta kira shi, duk kuwa da laifinsa ne, shi ya zama dole ya tafi gare ta ya yi aikin rarrashin da neman afuwarta, tunda zuwa yanzu ai yana da ɗan ƙarfin jikin ɗaukar duk wani bore da za ta iya yi masa. Sai da ya kai tsakiyar falon ya waigo ga Siyama wacce take tsaye jikinta a sanyaye tana bin sa da kallo. Dawowa baya a hankali ya rungume ta tsawon wasu daƙiƙai ya sake ta tare da sumbatar leɓanta a tsanake. Dab da fuskarta ya kawo tashi fuskar, cikin muryar da take tsakanin makoshinsa ya ce, "Na gode da komai ƙanwata." Sannan ya sake ta a hankali ya juya yana barin falon. Tsaye ta yi a gurin tana shakar kamshinsa da ya yi saura a gurin. Ta lumshe ido tana murmushi kaɗan cikin ranta, farin ciki ne fal. Da gaske yake da ya ce yana son ta, ita ɗin kuma ta musamman ce a wajensa, ko dai duk farin cikin kusantar dawowar masoyiyarsa ne. Bayan shigarsa falon Gimbiya Maimunatu wanda yake da rangwamen haske sakamakon ƙasa da aka yi da hasken fitilun falon sosai, a tsaye ya hango ta ta juya ƙofar baya. A hankali ya taka ya isa inda take tsaye, hannunsa ya sanya ya kewaye cikinta tare da haɗa bayanta da ƙirjinsa sosai. Da sigar rarrashi ya ce, "Ba na cikin farin ciki da ganin ɓacin ranki, princess. Ina baƙin cikin." Da wani sauti daban da wanda ta saba yi masa magana da shi ta katse shi. "Yaya kake son samun farin ciki lokacin da ka kwashi tsawon wasu shekaru kana assasa baƙin ciki a zuciyar wasu mutanen? Ka barranta da farin ciki, ba za ka yi farin ciki ba har abada kai ma." Da ƙarfi ya juyo da ita yana laliban ganin fuskarta, sai dai hasken wajen ya masa ƙaranci. "Ki yi haƙuri Maimunatu, ni ɗin mai laifi ne a wajenki na sani." Wani ɗan ƙaramin murmushi mai sauti ta yi. "Haƙuri? Laifi?" Ta ce da sigar tambaya. Dariya ta mai sauti daidai da shigowar kira a wayarsa ta ci gaba da cewa, "Ai ni baka yi min laifin komai ba kan abin da ka aikata ma rayuwarka. To ma menene don ka rage dare da yaya ka kuma zo ka amri ka rage dare da yaya ka kuma zo ka auri ƙanwa. Ai babu wani laifi ga hakan ni dai ta ɓangare na, don haka kada ka bani haƙuri bisa wannan, ba damuwa ta bace." Jiki a sanye Yusufa yake binta da kallo, sai yake ganin baki ɗaya ta sauya masa. Hasken wayarsa ya kunna tare da cewa, "Maimunatu, me ya samu fitilun sashen nan ne? Hala sun mutu, bari za a sauya wasu. Fitilun sashen nan na taya uwar gijiyarsu baƙin ciki ne, kamar yadda zuciyata tuntuni ta kasance a cikin duhun da yake matsananci fiye da wannan tun a wata baƙar rana cikin ranaku da ka sanya bakin bindigarka ka tarwatsa mini fitilar Zuciyata. Wayarsa ya mayar a jihu bayan ya sanya ta a silent, da alama sai ya yi da gaske, da alama ran gimbiyar tashi ya kai ƙololuwa a wajen ɓaci. Jin yadda take amfani da wasu kalmomin da ya gaza fahimtar su. Jawo ta ya zauna tare da ita, tana bisa cinyarsa. Duk ki bar waɗannan kalaman, Maimunatu. Fatima Zara ƙaramar yarinya ce, ba za ta ƙi ku zauna lafiya ba. Sannan katse shi ta hanyar ɗora yatsanta manuni akan labbansa. Shi Yarima Yusufa na ce kada ka damu. Mika hannu ta ta ɗauko tataccen ruwan 'ya'yan itatuwan da ta sarrafa da hannunta, ta nufi bakinsa da kofin. Jim yayi yana kallon sheƙin idanunta ta ɗan hasken wajen. Dariya ta yana iya ganin hasken haƙoranta kafin ta ce da shi, "Sha mana Yarima, abin shan ka ne mafi soyuwa, ni da hannuna na yi sa musamman domin kai." Yar ajiyar zuciya ya jin alamun ta fara sakowa, hannunsa ya ɗora akan nata, ya kai kofin zuwa bakinsa, ya yi bismillah, ya kafa kai. Ya sha sosai saboda ƙishirwar tare da yunwar da ya yi ni yana ji, ya kuma gagara cin komai sai fa yanzu da ya fara samun natsuwar zuciya. Wata irin damƙa da cikinsa ya yi masa kamar kiftawa ido bayan gama sha, shi yasa ya zame gimbiya Maimunatun daga jikinsa. Da sauri ya fidda wayarsa daga aljihu da har lokacin kiran Tafida bai bar shigowa ba. Da hasken shigowar kiran ya kai hannu ya ɗau kofin yana haska ciki. Da sauri irin murya da wata irin murya ya ce, "Maimunatu, menene cikin wannan juice ɗin? Meye a ciki? Meye ƙasa?" Ƙarasa magana ya gumi ya shiga karyo masa saboda wani irin ciwo mai tsanani da ya ji ya turnuƙo shi tamkar ana filla-filla da kayan cikinsa. Zamewa ya daga kan kujerar bayan ya saki kofin hannunsa zuwa ƙasa. Cikin azaba yake duban fuskarta, yana iya hango wani ɗan guntun murmushin cikar buri da take yi. Bata yi motsi ko kaɗan ba wajen bashi wani taimako. Wani irin gurnanin nishi ya fara yi, ya miƙe a ƙasa yana murƙususu, ciwon da yake ji bai taɓa jin makamancinsa ba. Wani irin duhu mai tsanani yake ji yana sabko masa daga can wani waje mai nisa a ƙwaƙwalwarsa, alhalin kunnuwansa sun samu ƙarin ƙarfin ji domin yana iya jiyo sautin murmushin labban Maimunatu. So yake yi ya buɗe baki ya yi ko da addu'a ne, amma ya gaza. Wani ciwo mai ƙarfi da ya yanki uwar hanjinsa shi ya sa shi burtso da amai ta hanci da bakinsa, da ya sa duhun da yake sabko masa hanzarin ƙarasa sabkowa ya rufe masa ido, ya daina ganin komai alhalin idanunsa na buɗe, da hakan ya yi daidai da tsayuwar jijiyoyin jikinsa, komai kuma ya tsaya masa cak. Da gudu Maimunatu ta tsallake shi tana lalubar wayarta, jikinta na rawa ta shiga kiran wata namba. Ana ɗaga kiran bata jira an ce komai ba ta ce, "Ka taho yanzu, aiki ya cika, sauran ka ƙarasa naka, ni na gama nawa." Daga ɗayan ɓangaren Muhammadu Zurf ya miƙe tare da kewaye matarsa ya fita. A harabar gidansa ya tsaya cikin yin ƙasa da murya ce, "Kina nufin yau kin yi nasarar kashe Yusufa?" Jinjina kai ta yi kafin ta ce, "Ƙwarai, yau na cimma manufata ta amuransa. Ya kaka tana nan zuwa ita ma." Ita ce amsar da Falmata ta ba mamansu. Daga nan hira ce ta sarƙe a tsakaninsu mai cike da labarin yadda rayuwa ta kasance musu bayan rabuwarsu da juna. Tiryan tiryan Falmata ta ba su labarin duk wasu bala'o'in da suka afku ga rayuwarsu, bata ɓoye komai ba illa mummunar rayuwar da ya kaka ta yi da har ta kai ga haihuwar mama, da take jin har abada labban bakinta ba za su taɓa iya bayyana wannan mummunan labarin ga kowa ba. Ta ci gaba da bata labarin ɓacewar ya kaka bayan haihuwar mama ba tare da ta faɗi ainihin silar barinsu da ta yi ba, har zuwa kan aurensu ita da Yusufan, yadda komai ya wakana da rashin lafiyar mama har zuwa tafiyar su USA, da samuwar lafiyar idanunta, komawar su Nijar da kuma dawowar ya kaka zuwa kan mutuwar mama. Shiru su duka ukun suka yi bayan gama sauraron ta. Zuciyar Kalti Rahima ta girgiza da jin yadda rayuwa ta yi wa Lagigi da 'ya'yanta mata. Tsakanin ƙarya da gaskiya, rayuwar rashin gata ta tsantsar wahala. Abu ɗaya ne mafi ciwo a gare ta, yadda duk su biyan suka auri miji guda a wannan ƙarancin shekarun nasu. Lallai wannan ƙaddara ce mai girma. Babu wanda ya fita sana halayyar 'ya'yan da duk kuwa da cewa sun jima da rabuwa daga yin rayuwa guri guda, amma ai ita ta haife su, don haka ta san halin kowacensu tun kafin su mallaki hankalin da za su iya ɓoye abu a ransu. Daga zaman Falmata a gabanta kawo yanzu ta fahimci lallai akwai wata damuwa mai girma a take da take cin ta a rai.
Wanda farin cikin haɗuwarsu bai sa ta manta da damuwarta ba. Ji ta hankalin yana neman tashi, tana jin kamar akwai wani abu da Falmata take ɓoye mata da tafi danganta shi da ya kaka. Don haka ta muskuta tana kallon fuskar ta cike da nazari ta ce, "Falmata, kin samu labarin bayyana ta ne kika zo, ko kuma kawai dai kin zo ne?" Murmushin yaƙe ta kafin ta ce, "Mamanmu, ban san kin zo ba, ban san kina nan ba." Ta ci gaba da cewa, "Mama, ina yana da Bulama suke? Na yi kuka, na yi kuka, na damu akan sanin ina kike, ko kina raye ko kin mutu. Shekaru suka yi ta tafiya ba tare da mun san halin da kike ciki ba. Har na fitar da rai da sake haɗuwar mu a duniya. Na koma na yi miki addu'a iri ɗaya da wacce nake yi wa babanmu akan Allah ya ji kanku." Ƙwallon tausayinta ya taru a idanun Kalti Rahima kafin ta ce, "Yana ta rasu akan hanyar mu ta shigowa Maiduguri. Bulama kuma yana nan ya girma, an jima kaɗan ma za ki gan shi ya dawo daga Islamiyya." Ta ci gaba da cewa, "Falmata, ni na wanke gawar mahaifinku a cikin gonar na binne shi. Ban yarda gawar mutumin kirki irinsa ta wulaƙanta a hannun dabbobin daji ba. Bayan na koma neman ku ban same ku ba, na dawo wajen kabarinsa. Mun rayu kwana 2 ni da yana da Bulama ina yi masa addu'a kafin mu bar gurin. Allah sarki mutumin ƙwarai mai tawali'u, Allah ya masa rahama." "Amin mama, amin," Falmata ta amsa tana share hawayenta suka zubo mata. Amne ita ta katse musu hirar, ganin duk fiye da rabin ta koke-koke suke yi da jimamin rayuwarsu da ta wuce. "Ukti Rahima, ku bar koke-koken na haka. Fatima, mu tafi ɗaki ki wanka ki shirya kafin a kawo miki abinci. Me za ki ci ‘yata?" Dan murmushi Falmata ta yi, "Komai ma za ta ci, amma da zan samu tuwo miyar kuka da man shanu." Dariya Amna ta tana kama hannunta, "Mu je ki wanka ki shirya, abin da kike so shi za ki ci." Bayan ta yi wanka ta shirya cikin riga da zanin da Amne ta zaɓo mata daga cikin kayan Rahima. Tsumu ta yi zaune a kujerar gaban madibi. Wani irin yanayi take ciki marar kan gado. Ga dai ta a gida ta dawo kamar yadda ta zaɓar wa kanta. Take kuma ganin hakan shine zai raba ta da ɓacin ran da take ciki. Daɗin daɗawa ma ta dawo ta tarar da farin ciki mafi ɗaukakuwa a wajenta, wato haɗuwarta da mama. Amma sai farin cikin nata ya gaza kaiwa ga matakin da take so. Baki ɗaya a hagunce take jin zuciyarta da ƙwaƙwalwarta sun gaza tsayuwa gu ɗaya, bare su taya ta samun gamsasshen farin cikin da zai wanke mata rai. Kiran sallar la'asar da aka yi daidai da gilmawar tunaninta da take ta yunkurin danne sa tuntuni. Wani sashe na zuciyarta ya tumɓuko da tambayarta da ƙarfi da yaji. A wani hali a kaka da Yusufa suke ciki? Watakila sun yi neman ta sun gaji, wataƙila kuma ba su ma wani neme ta ba. Dama ce suka samu ta tsara yadda rayuwa za ta yi musu a gaba. Kila ma ya saki aurenta zuwa yanzu. Nan take ta rintsa ido, zuciyarta na tsananta bugu. Da sauri ta miƙe ta shiga ban ɗaki gami da ɗauro alwalar la'asar. A ƙarfe 4 tana kan sallaya tana addu'o'i domin yaƙi da tunane-tunane. Sai da Amne ta matsa mata ta zo ta ci abinci, sannan ta tashi suka koma falo tare, inda suka tarar da Kaltirahima ita ma ta idar da sallarta nan bisa darduma. Idanunta kan Falmatan tana dubanta da murmushi irin na zallar farin cikin da ƙauna. Ita ma Falmatan da murmushinta ta tafi a hankali ta zauna a gefenta. Farantin da aka jera abinci a kai Amne ta tura mata gabanta, "Ki cinye duka, kin ji ko?" Sama sama take cakalar abincin, duk kuwa da an girka shi yadda take so. Miyar ta sha haɗin kayan ƙamshi na gargajiya, ga kuma man shanu gangariya. Sallama ya kakar ta sauka a kunnenta daga bakin ƙofar falon, shi yasa ta mayar da lomar da ta ɗauka da nufin kaiwa bakinta. A hankali ta ɗago kanta tana ganin shigowarta da kai tsaye iyaka kan ita ta doso. Bata kai ganin kan kowa da yake wajen ba. Ganin yadda ta taho ya sa Falmata ta tsorata, don haka ta janye kwana abincin gabanta, zuciyarta na bugawa, bata taba ganin ya kaka a fusace ya irin haka ba. Ya kaka tana karasowa ta riko kafaɗin Falmata da ƙarfi ta jijjiga ta, muryarta a tsaurare ta ce, "Fatima, me yasa kika mini haka? Me yasa kika tafi kika bar ni? Ashe kin yi girman da zaki iya yin gaban kanki a rayuwa? Ashe ni matsayina a wajen ki daman bai wuce na yar jagora ba, da yanzu kuma lafiya ta samu wajen ki shine kika sanya kanki a hatsari wajen yin gaban kanki ko?
Wallahi da wani abu mummuna ya same ki, ba zan yafe maki ba, Falmata. Kukan take riƙewa ya taho mata, sakin kafaɗinta ta yi, ta zauna dabas akan kujerar gefenta. Muryarta cikin kuka ta ci gaba da cewa, "Falmata, kin manta ne da kusancin da ke tsakaninmu? Ashe har akwai wani laifin da ni zan miki ki kasa yafe mini?" Zuwa lokacin ita ma Falmatan hawaye ne ke sauka a idanunta. Ganin kukan Yakaka ya karya mata zuciya. A hankali ta zauna a gefen Yakaka, muryar tana ɗan rawa ta ce, "Yakaka, ki yi haƙuri, bayan da zan yi ne, ke san kawai ba zan iya zama ba ne." Da wani irin yanayi Yakakan ta ɗago kanta tana kallonta. "Ba za ki iya zama a gidan aurenki ba saboda ni ko Fatima? Saboda mummunan kuskuren da na aikata ko saboda me?" Da sauri Falmatan ta katse ta tana nuno mata inda Kaltiraima da Amni har da Hajja duk suna tsaye suna bin su da kallo. "Kal ya kaka, kin ga fa mamanmu a tsaye, ga ta nan tana kallon ki, bata mutu ba, ga mamanmu, ya kaka." A hankali ya kaka ta bi inda take nuna mata da kallo, cikin ranta da ɗarsuwar tunanin ko dai Falmata ta samu jirkituwar tunani ne. To masu sauraro, duka ina ga anan ya kamata in dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa muke cewa mu ni lafiya.